Masu kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari lafiya. Barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na sharhin jaridunmu, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba karanto muku manya daga cikin kanun jaridun da ƙasar nan wato suke ruwaitowa, inda kuma muka shigo da masana baki daban-daban inda suke taya mu bita da fashin baki kan wasu labaran da mukan karanto. Daga bisani kuma muna buɗe layukan waya don baku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba don tofa albarkacin baki. To a yau kamar kullum ko kamar jiya za ku kasance da ni Umar M. Gombe a cikin shirin daga yanzu har zuwa a karewar shirin. Amma dai kafin mu fara zakulo jaridunmu ci gaba da karanto su, kafin kuma daga bisani bakonmu ya shigo don sharhi kan wasu labaran, bari mu ƙara yi wa musulmin Najeriya da ma duniya barka da sallah da ake ci gaba da bukukuwa, wanda a yau aka shiga rana ta uku, wato ranar Talata, wanda kuma yau ita ce rana ta ƙarshe da gwamnatin Najeriya ta ba da hutun gudanar da bukukuwan sallah, wato ranakun Litinin a jiya da kuma yau Talata, yayin da kuma aka gudanar da sallah da ranar Lahadi. To muna ƙara taya juna barka tare da fatan Allah Ta'ala ya bamu ikon ci gaba da nagartattun ayyukan da aka gudanar a cikin wata mai alfarma na Ramadan na tsawon kwanaki 29. Wa sa'annan kuma tuba da aka yi, Allah ya karɓi tubanmu baki ɗaya, da fatan kuma Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa. Kafin mu ci gaba da karanto muku jaridun na wannan safiya, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna dai kasancewa tare da ku ne a cikin wannan shiri na sharhin jaridu wanda ke zuwa muku yanzu haka kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Yau rana ce dai ta 1 ga watan Afril, wato Afrilu na wannan miladiya haihuwar Annabi Isa alaihissalam 2025, kuma yau rana ce ta 3 ga watan Shawwal na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. To a bari mu tafi zuwa jaridar farko, wato jaridar Daily Trust, Jaridar Daily Trust ta yau Talata 1 ga watan Afrilu ta ruwaito babban labarinta ne akan kisan gilla da aka yi wa mafarauta matafiya a garin Uromi, wanda jaridar ta ce gwamnan jihar Edo ya ziyarci iyalan waɗanda suka rasa rayukan nasu. Gwamnan Edo ya ziyarci Kano ya kuma ziyarci iyalan waɗanda aka kashe musu 'yan uwa. To ga dai za mu ga yadda wasu hotuna suka nuna mafarauta har a ɓangarori guda biyu wanda suke nuna ba su yadda da yadda waɗannan al'amura suke kasancewa ba, kuma suna gudanar da zanga-zanga. Amma ina jin wannan hoto na hannun dama yana nuna masu mafarautan da suka rasa rayukan nasu ne a wani hoto a can baya da suka ɗauka a bakin aiki, wanda suke riƙe da gorori da ke nuna alaman da ya tsantsan mafarauta ne. Wannan hoto na biyu kuma yana nuna irin yadda al'ummar yankin suke ɗaga kwalaye don nuna fushinsu da kuma rashin jin daɗi game da yadda wannan al'amari ya faru. To a goyon labarin jarida ta ce sauran mafarauta ko mafarauta sun nace ƙwarai da gaske cewa sai an yi wa su waɗannan a 'yan uwansu da aka kashe sai an yi musu adalci. To wannan shine babban labarin, kuma labarin da ke ci gaba da ɗaukar hankalin ba ma Najeriya ba har ma duniya baki ɗaya, wanda wannan cin zarafi ne, rashin imani ne ka kashe mutum kamar ka kashe ɓera. Kuma a manyan sarakuna da 'yan siyasa sun yi ta kira kuma ga arewa cewa su ci gaba da juriya da kuma irin ɗabi'ar da aka san su na rashin ɗaukar doka a hannu ko kuma yin ramakon gayya ga al'ummomin irin wancan yankin da suke zaune a arewacin Najeriya. To daga nan saman dai ita jaridar ta Daily Trust akwai labarin da jaridar ta bayyana cewa shugaban ko kuma babban kwamandan shige da fice na immigration ya an wato an sabunta masa wa'adi na biyu, wato ya samu wa'adi na biyu a bakin aiki. Sannan 'yan sanda sun kuɓutar da mutum 21 da aka yi garkuwa da su. 'Yan sanda sun kuɓutar da mutum 21 da masu garkuwa da mutane suka kama. Sannan a daura da wannan labari kuma jaridar ta ruwaito cewa yadda waɗansu ma'aurata da mutum huɗu suka rasa rayukansu a wani taho-mu-gama na haɗarin mota da ya auku jiya a kan titin Abuja zuwa Lokoja. Wato ma'aurata da kuma mutum huɗu su rasa rayukansu a wani haɗari mota da aka yi taho mu gama a hanyar Abuja zuwa Lokoja. To wannan hanya dai ta saba lashe rayukan al'umma. Daga nan ƙasa, a cin kofin gasar Afirka da ake yi na 'yan ƙasa da shekaru 17, wato under 17, a wanda haka yanzu haka yake gudana a ƙasar Morocco. Jaridar ta Daily Trust ta ruwaito irin yadda Golden Eaglet, wato ita wannan ƙungiya ta Najeriya, ta ɓace a wato ɓat a wannan gasa, inda jaridar ta nuna cewa ƙasashen duniya daban-daban suna nuna bajinta a wannan wasa, amma dai Najeriya ba ji ɗuriyarta ba. Wanda ya duba jarida a shafi na 19 zai karanta yadda ita wannan jarida ta Daily Trust ta ba da labarin yadda ƙungiyar ta Najeriya ke samun koma baya a wannan gasa, wanda kuma tun da fari an yi hasashen cewa za ta iya ma ɗaukan kofin a gasar baki ɗaya. To daga ƙasa da wannan kuma waɗansu gungun fusatattu ne suka lakaɗawa wani ɓarawo dukan tsiya har sai da suka kashe shi. Waɗansu fusatattun matasa ne suka lakaɗawa wani ɓarawo duka har sai da suka kashe shi. To wannan kenan dai, ina jin iya labaran da jaridar ta ɗauka kenan. Sai kuma mu je ga jarida ta biyu, wato jaridar Voice of Liberty. Idan akwai ta, to muna buƙatar mu haska Voice of Liberty.
domin mu ga labaran da ita ma ta ruwaito a wannan safiya. A yau Talata jaridar ta ruwaito cewa 'yan Najeriya ya wato ga jaridar nan kamar yadda muke gani, Voice of Liberty. 'Yan Najeriya suna ci gaba da samun abinci ba tare da wahala ba, in ji shugaba Tinubu. Yanzu haka 'yan Najeriya sun fara samun abinci ba tare da kai ruwa rana ba, in ji shugaba Bola Ahmad Tinubu. To wannan labari gashi nan dai kamar yadda jaridar ta ruwaito. Sannan a 2027 Sanata Shehu Sani ya sanar da shirinsa na a sake wato shirye-shiryen dawowa majalisar dattawa a 2027. Sanata Shehu Sani ya bayyana aniyarsa ta neman kujerar dawowa sanata daga jihar Kaduna zuwa zauren majalisar ta tarayya. To daga nan sama akwai wato shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Rivers ya bayyana wani zargi wanda ya ce an masa tayin cin hanci na har naira biliyan 5 domin ya amince da tuɓe ko kuma da tsige gwamna Fubara daga kujerarsa. Wato an yi min tayin cin hanci na biliyan 5 domin in ba da haɗin kai wajen tsige shi gwamna Fubara. To daga nan sama kuma cutar lasa, wato wanda ake samu daga bera kenan, zazzaɓin cutar bera ta lasa. Yanzu haka jaridar ta ruwaito cewa mutum 118 ne suka mutu, yayin da kuma mutane 645 suka kamu da wannan cuta a jihohi 33 na Najeriya. Mutum 118 ne suka mutu sakamakon wannan cuta ko kuma wannan annoba, yayin da mutum 645 suka kamu da wannan cuta a jihohi 33 a Najeriya. Sannan a ƙasar Nijar, jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso, ko mu ce ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun ƙaƙaba ko sun yi ƙarin haraji ga Najeriya na kayayyakin da take shigowa da su, wato da kashi 5, da kuma ma waɗansu ƙasashen, a yayin da ita ma ƙungiyar ECOWAS ɗin take ci gaba da neman hanyoyin da za ta lallasa su waɗannan ƙasashe uku, yayin da wannan tattaunawa ta a lalaba ta ƙoƙarin dawo da waɗannan ƙasashe uku yake neman ya ci tira a halin yanzu. To sai daga ita wannan jarida ta Voice of Liberty sai mu gangara kuma zuwa jarida ta gaba, wato jaridar The Guardian. Jaridar The Guardian ta wannan safiya ita ma dai ta bayyana babban labarinta ne akan wannan takun saƙa da ke tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma waɗannan fusatattun ƙasashe uku waɗanda suka ɓalle daga ita ƙungiyar ECOWAS, wanda kuma ƙoƙarin dawo da su yake nema ya ci tura. Shine babban labarin da jaridar ta ruwaito, har ma ga hoton da ta yi na taswirar waɗannan ƙasashe da kuma irin alaƙarsu da sauran ƙasashen nahiyar ta Afirka. To shine dai jarida ta ce akwai wani sabon maƙarƙashiya kenan da yake faruwa tsakanin ita AfCFTA da kuma wato ECOWAS ɗin, wanda ake ganin akwai ƙaƙaba haraji na shiga da fita, waɗanda kuma a da waɗannan ƙasashe ba ma da biza ko neman izini, in dai har kana da fasfo to za ka kutsa waɗannan ƙasashe na ECOWAS kuma ka yi harkokinka na kasuwanci tamkar dai kana ƙasarka ne. To wannan al'amari dai ya fara canzawa, inda kowa ke ɗaukan matakar ƙaƙaba haraji ga wata ƙasar da ke maƙotaka da shi. A 2027 ka manta da maganar takararka ta 2027 domin 'yan Najeriya ba za su zaɓe ka ba, in ji wata ƙungiya ta PDP da take aike sako zuwa ga shugaba Tinubu cewa ka manta kawai da takarar da za ka yi ko da kake shirin yi ta 2027, domin 'yan Najeriya ba za su zaɓe ka ba. Wannan wata ƙungiya ce ta PDP ta aike saƙo zuwa ga shi shugaba Tinubu. To daura da wannan labari kuma jaridar ta ruwaito yanda farashin man fetur ko kuma gidajen mai suke ƙoƙarin ƙara farashin mai duk da cewa barazanar da kamfanin Dangote ko matatar Dangote na ƙarin farashin bai tabbata ba, amma sun fara ƙara waɗannan. Sa'an nan jihar Rivers za ta farfado ta kuma zama jiha ce mai ɗabbaka dimokuraɗiyya da kuma kaucewa dukkanin rigingimun siyasa a nan gaba, in ji gwamna Fubara ko in ji dakataccen gwamna Fubara, wanda ya ce nan gaba kaɗan Rivers za ta dawo kan kafafunta ta zama kuma jiha mai ɗabbaka dimokuraɗiyya da kuma kaucewa rigingimun siyasa a jihar. Sa'an nan daga ƙasa da wannan labari, a na taimaki mutane har 5,000 'yan Najeriya, in ji wani likita da aka kama shi, wato wanda aka kama shi akan hanyar wato bakin haure kenan, wanda watakila labarin bai bayyana cewa likitan na bogi ne ko ba na bogi ba, amma dai an kama shi akan iyaka, wanda kuma ya ce kafin haka ɗin ya taimaki marasa lafiya har 5,000 a sanadiyan wannan aiki nasa. To ga dai labarin. Sannan daga nan ƙasa kuma da wannan hoto da muke gani, akwai labarin nan na kisan gilla da aka yi wa mafarauta a jihar Edo, inda gwamnan Kano da ƙungiyar NBA wato ta lauyoyin Najeriya ta kafe ta ci gaba da kira ga biyan fansa ga iyalan waɗanda wannan ibtila'i ya shafa. To ga dai labaran a daura da wannan labarin, wani labarin da jaridar ta ruwaito wanda ke cewa gwamnan jihar Oyo ne yake gargaɗi ga sarakuna har guda uku waɗanda ya ce ku tabbatar ko ku ɗabbaka zaman lafiya a yankunan ku ko kuma ku fuskanci a raunanku, wato ku fuskanci tuɓa daga raunanku baki ɗaya, in ji gwamna Adeleke yake gargaɗin a waɗansu sarakuna har guda uku waɗanda ake ci gaba da samun taho gama tsakanin al'ummar wannan yanki a na kashe-kashe a tsakaninsu. Don haka gwamnan dai ya isar da wannan gargaɗi inda yake cewa ko dai ku tabbatar da zaman lafiya a yankunan ku ko kuma in tuɓe ku daga wannan mukamanku. To ina ga tunda Mr. Emenu ka cire mu daga wannan jarida, bari mu je wata jarida ta gaba wato Blueprint. Mu je ga jaridar Blueprint ta wannan safiya wanda ta gina babban labarinta akan yadda jihohin Kebbi da Gombe da Katsina suka zama kan gaba wajen bullar wannan cuta ta sankarau, wanda a yanzu haka ma jaridar ta ce an rasa mutum 74 sun rasa rayukansu, kila kuma a waɗannan jihohi uku ɗin ne, a dai yadda jaridar ta ce a yayin da cutar ke ƙara mamaye waɗansu wurare. An rasa dai mutum 74 da suka mutu yanzu haka. Sannan kuma a goyon labarin jaridar ta bayyana mutum 800 ne da bakwai a suka kamu da wannan cuta a jihohi 22 na Najeriya. Sannan hukumar kula da ko kuma kiyaye yaduwar cutuka wato NCDC ta yi gargaɗi game da irin matakan da za a ɗauka don kiyaye kai daga kamuwa da wannan cuta. Sannan ma dai sun buƙaci a yi wato gagarumin allurar rigakafi ga ƙauyuka don kaucewa kamuwa da ƙarin kamuwa da wannan cuta. Daga sama wannan labari na gwamna Adeleke zuwa ga wasu sarakuna na jihar Osun ya sake maimaituwa, inda a jarida ta ce ku tabbatar da zaman lafiya ko ku fuskanci raunanku, in ji shi gwamna Adeleke ga waɗannan sarakuna. Daga daura da wannan labari kuma, a yayin da ake ci gaba da neman shiga gurbin gasar ƙwallon ƙafa ta duniya, an ruwaito Kocin 'yan Najeriya, wato ɗan asalin ƙasar Mali, wanda yake cewa ina matuƙar ƙaunar masa da kuma shinkafa dafaduka a zuwa na Najeriya. Wato cikin abincin da yake so, ina ƙaunar masa da kuma shinkafar dafaduka a nan Najeriya. To wannan kenan. Sai kuma ziyarar shi wannan gwamnan jihar Edo da ya kai ga Kano, ya kuma tattauna da waɗanda iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Sai kuma wani labarin da ke cewa tattalin arzikin Najeriya ya fara farfadowa, inda ya faɗaɗa da kusan triliyan 22.61. Sannan bisa dai ci gaba da bukukuwan sallah ƙarama da ake yi a Najeriya, wasu 'yan fursuna har guda 10 sun samu 'yanci daga wani kurkuku. Ina ga wannan a nan daga nan gurin ba ma ganin jaridar, an yanke ta daga ƙasa wanda labarin bai nuna, amma dai daga iya abin da muke gani cewa fursunoni guda 10 sun samu 'yancin kai daga gidan maza a sakamakon ko kuma albarkacin wannan idi na bana, amma ba a bayyana ko a wani garin bane ko a wani kurkukun bane. Sai mu je kuma zuwa ga wata jaridar a lokacin da a lokaci ke ƙara a matsowa ko kuma yake ƙoƙarin ya ƙure mana. Bari mu je ga jaridar The Punch. Jaridar The Punch ta wannan safiya ita ma ta gina babban labarinta ne dai akan bukukuwan sallah karama da aka yi, wato Idil Fitr, inda jaridar ta ce an samu ƙarancin ko kuma bukukuwa, an yi bukukuwan sallah ne a lami, babu wato manya-manyan hidima da aka yi a wannan sallah yayin da 'yan Najeriya ke fuskantar matsin rayuwa. Wato jaridar ta ce an gudanar da bukukuwan sallah ne a lami yayin da 'yan Najeriya ke fuskantar a tsadar rayuwa. To daga sama kuma batun kiranyen da ake ƙoƙari a yi wa Sanata Natasha, jaridar ta ce hukumar zaɓe ta INEC akwai yiwuwar ta shirya wani wato taro na jin ra'ayin jama'a a cikin kwanaki 90 masu zuwa domin tuntuɓa daga al'umman mazaɓan ita wannan sanata don ganin cewa ko akwai yiwuwar a yi mata kiranye ɗin ta dawo gida daga zauren majalisar dattawa, wanda a yanzu haka take fuskantar dakatarwa ta watanni 6, ko kuma ta rubuta rubutacciyar neman wato afuwa ga ita zauren majalisar. To daga daura da wannan labari kuma, jihohin Legas da Kano su ne a kan gaba yayin da aka yi rijistar 'yan Najeriya miliyan 117 waɗanda suka ci nasarar samun wannan lambobinsu na NIN ɗin nan. Wato Legas ne da Kano suke kan gaba wajen yawan al'ummar da a yanzu haka suka kai miliyan 117 waɗanda aka yi musu rijistar wato katin ɗan ƙasa kenan, mutum miliyan 117. To idan ana maganar cewa Najeriya an kai kusan mutum miliyan 300, to har yanzu dai ba a samu rabin 'yan Najeriya da suka yi wannan kati na ɗan ƙasa ba. Sannan waɗannan matasa ko kuma mafarauta da aka kashe a wani ƙauye na Oromi a jihar Edo, gwamna ya buƙaci a wato a gurfanar da su waɗannan mutane da aka wato su 14 da aka kama, wato a turo su, a ingizo su zuwa birnin tarayya Abuja a ci gaba da yi musu hukuncin a nan a maimakon a can jihar Edo ɗin. Gwamnan Kano ne ina jin ya buƙaci wannan, a don ga hoton sama a daura da wannan labari, inda dai jarida ta ce gwamna ya buƙaci a yi wannan shari'a a bainar jama'a, wato mutane su riƙa ganin yadda shari'a take kasancewa ta waɗannan mutum 14 da aka kama, kuma a dawo da su Abuja su ci gaba da fuskantar shari'a a maimakon a can jihar tasu ta Edo. Sa'an nan yadda ake ƙoƙarin cinikin naira, Wato a wajen cinikin ɗanyen man fetur, gwamnatin tarayya da Dangote sun shirya yin wani zama yayin da Najeriya ta kai tana cire ko tana fita da gangar mai kimanin miliyan 12 zuwa ƙasashen ba ma, wato take shigowa da kimanin lita miliyan 12 na wato ganga miliyan 12 cikin Najeriya. To har ila yau dai wato ba a rabu da bukar ba kenan, an haifi gwani. A marigayi Adebanjo, yadda marigayi Adebanjo ya ba da gudumawa wajen nasarar Peter Obi a jihar Lagos, in ji wani ɗan siyasa a Bure wanda yake bayyana wannan. Sa'an nan wani matashi ɗan shekara 32, ko kuma mu ce 'yan sandan ƙasar Canada sun ba da shelar ɓacewa wani ɗan Najeriya mai shekaru 32 a ƙasar. Wato an ayyana shi a matsayin ya ɓata, babu amo ba labari a cikin wato ƙasar Canada. Sai kuma wannan taho mu gama da ake samu na kashe-kashe a tsakanin al'umma a jihar Osun. Adeleke, gwamna Adeleke ya gargaɗi ko ya yi barazana tuɓe sarakuna har guda uku idan wannan rigima ta ci gaba da faruwa ba tare da sun ɗauki matakin da ya dace ba. Sai mu je kuma zuwa ga jaridar The Nation. Ba, jaridar The Nation ba ta ruwaito waɗansu labarai ba, illa kawai ta ɗauko wani talla wanda ya mamaye bangon wannan jarida na shugaba Tinubu da ake taya shi murnan cika shekaru 73 da haihuwa. To ina ga ba za mu ɓata lokaci akan ita wannan jarida watan da galibi talla ta kawo. Sai mu je zuwa ga jaridar Vanguard. Jaridar Vanguard ta wannan safiya ta ruwaito labarinta ne ita ma akan yadda mazauna wannan ƙauye na Uromi suka fara hijira, ana gudu daga wannan gari saboda tsoron ramakon gayya da ka iya faruwa da kuma gudun kamu. To al'umma dai mazauna wannan ƙauye suna ta gudu suna barin gidajensu don tsoron kada a zo a yi musu ramakon gayya bisa kisan da aka yi wa waɗannan matafiya ko kuma waɗannan mafarauta. To sai kuma wannan zargi da ya sake maimaituwa cewa yadda aka bani cin hanci ko aka yi min tayin cin hanci na biliyan 5 domin in ba da haɗin kai ga tsige gwamna Fubara na jihar Rivers. To sai mu je kuma a gurguje mu kalli jaridar Nigerian Tribune. Nigerian Tribune a gurguje ita ma mu kalli labarai biyu zuwa uku wanda ta ruwaito. Dai ta ruwaito labarinta ne akan wannan ziyara ta gwamnan Edo da ya kai a jihar Kano, inda ya gana da gwamnan Kano da wasu daga cikin iyalan su waɗannan mafarauta da aka kashe, kuma ya yi musu alkawarin cewa za a yi wa waɗannan mamata nasu adalci. Sai kuma kiran yadda ake ƙoƙarin a yi wa ita wannan sanata Natasha daga jihar Kogi ya sake maimaituwa. Sannan sai mu je ga jarida ta ƙarshe a wannan safiya, wato jaridar The Matrix. Jaridar The Matrix ita ma babban labarinta ta gina shi ne akan wannan kisan gilla da aka yi na garin Uromi, wanda aka kashe mafarauta 'yan arewa guda 16, wanda kuma gwamnan jihar Edo ya ce za a tabbatar da cewa an yi wa waɗannan mamata adalci kuma an biya su diya, kuma ya tabbatar wa gwamnan Kano da kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukan nasu. Gama wani hoto da ake gani na ziyarar shi gwamnan da tare da takwaransa na jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf. To iya abin da za mu iya kawo muku kenan a daidai wannan gaba. Za mu tafi kuma zagayenmu na gaba tare da bakonmu don kawo muku sharhin wasu daga cikin labaran da muka karanto. Alabashi mu buɗe layuka kuma daga bisani don baku damar shigowa cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku. Amma kafin haka bari mu ɗan Sarara, kada ku yi nesa dai da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, a dakace mu.
Uwa, kamar yadda muka saba kullum, yau ma dai ga wata dama ta samu. Na farko dai sunana Abubakar Muhammad Sadiq Pharmacy nake zanne a garin Gombe. Wannan cibiya ta mai albarka tana nan a Gombe, Pantami, cikin kwanan Fulani. A duk mai so ya tuntuɓe mu domin buƙatar magani a tura masa a duk inda yake a faɗin duniya ko Najeriya, zai iya tuntuɓa wannan lambobi da yake gani a jikin sikirin ɗin TV shi. Insha Allah in dai wannan lambobin ka tuntuɓa, za ka iya samu na ko kuma wani ɗan uwana daga cikin ma'aikata ka masa bayanin duk damuwar.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo kai ta kallon mu ayyukan mu. Mun zama.
To haka yake, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa ne ko muna kawo muku wannan shiri na sharhin jaridu da ke zuwa daga nan birnin tarayya Abuja daga tashar mu ta Kaftan TV Hausa.
To a daidai wannan gaba kuma mun karɓi bakuncin Alhaji Abdulaziz Idris, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa, 'yan siyasa, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum da ke nan birnin tarayya Abuja. To ciyaman, barka da shigowa cikin shirin nan.
Barkanmu dai, barka da safiya, Malam Umar.
To madalla, wannan lokaci mun riƙe maka wuta ƙwarai da gaske.
Aha, ba komai. Ai, yana da kyau haka.
Masha Allah, to da fatan iyalan suna lafiya.
Amin, alhamdulillah.
Mu fara kallon kusan duk jaridun da muka karanta a nan, kusan baki ɗayansu sun tafi akan wannan ziyara ta gwamnan Edo, wanda bisa ga dukkan alamu hankalinsa ya tashi kuma yana ta ƙoƙari ya ma bayyana wa baya ga gwamna da ya ziyarta na Kano, ya ma ziyarci iyalan wasu daga cikin suka rasa rayukan nasu, inda kuma ya ba su tabbacin cewa za a yi wa waɗannan mamata adalci. A yanayin 'yan siyasa ko yadda suke magana, za a iya gazgata irin waɗannan alƙawura, duk da dai a wasu labaran kuma mun ga yanda mutanen wannan ƙauye suke ta gujewa daga gidajensu saboda gudun ramakon gayya, wato su ma sun san ba su yi daidai ba kenan, da kuma gudun kamu, amma dai akwai waɗansu da ake ta nema har yanzu ba a same su ba.
Haka ne, wannan ko a jiya ma kaga mun tattauna kuma kamar yadda ka faɗa jaridu ko yau ma magana da ake kenan.
Haka ne.
Alal haƙiƙa wannan al'amari abu ne mai tada hankalin jama'a da kuma duniya ma gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Abin da ya sa shi kansa wannan labari bai yayatu a duniya ba, saboda mu yankinmu na arewa, shugabanninmu da 'yan siyasarmu da 'yan manyan 'yan kasuwar arewacin Najeriya ba su ɗauki ɓangaren wato harkar da ya shafi jarida da gidajen talabishin a duniya da muhimmanci ba. Shi yasa za a yi mana abubuwa na rashin adalci, a yi wa mutanenmu kisan gilla, a yi mana a taka mu kowane irin takawa, amma sai ka ga ba a ma san ana yi ba a duniya.
Eh. Subhanallah.
To, a nan dai kawai abin da za mu rinƙa nuna mutane shine yana da kyau mutanenmu su shiga harkar jaridar nan, manya su yi investing a harkar jarida, su daina jin tsoro.
Gaskiya, gaskiya.
Duk abin da sa ake tauye mu, ake take mana haƙƙinmu, saboda ba mu da bakin yin magana.
Gaskiya ne.
Bakin yin magana a wannan zamanin abubuwa guda biyu ne, shine gidan talabijin, rediyo, sai kuma social media da yanzu ake abin da shi.
Gaskiya ne, gaskiya. To. Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne. To sai aka bar mu da social media ɗin.
Sai aka bar mu kawai iya social media ma, shi ma social media yanzu da muka yi dan samu ne yanzu matasa da suka shigo, ka gane, suke bayyana wasu abubuwa irin su dan Bello nan, ka gane, irin su Bukarti da sauransu da ire-iren su da dama wanda suke dan shigowa suna dan fayyace mutane jama'a hankali abubuwan da suke faruwa a duniya, ana sanin cewar ga abubuwan da suke faruwa.
Eh. Eh, haka. Haka ne. Eh, gaskiya, gaskiya ne.
Shi ne kawai yasa ake dan samun ma information yana fita wasu duniyar. In ban da haka mun koma baya a wannan fannin. Bari in dawo kan maganar ka. Ita wannan magana da ake ta shi ziyara da shi gwamnan jihar Edo ya kai jihar Kano, abu ne wanda yake na yi matuƙar farin ciki da shi kuma na yi ga muhimmancinsa.
A Kano. Na'am.
Bana mantawa last year lokacin da aka zo aka yi zaɓe a jihar Edo, shi gwamnan jihar Edo na yanzu wato Monday Okpebholo ko Sunday Okpebholo, wato an yi ta an kai ruwa rana tsakaninsa da wato abokin hamayyarsa na musamman, ko in ce guda biyu daga ciki, da na Labour Party da na PDP, a inda ake ta sukarsa da cewar shi Okpebholo baya jin turanci ba, baya jin turanci ba, iya karatu kaza ne ba kaza ba ne, ka gane, ba irin sukar da ba masa ba kan wannan.
Eh, ƙwarai. Eh, eh, guda biyu tun da tsohon eh. Ba ma mai ilimi ba ne, eh, eh, haka, eh, haka. Eh, ba irin dai sukar da ba a yi ba, eh.
Amma bana manta a wani lokacin da aka zo mun zo muna sharhi na turanci akan batun kasancewarsa din ba ana cece kuce bai iya karatu ba, a kazansa ba kaza ba ne ba, ai kawai shi zai zama dan amshin shatan Adams Oshiomhole kaza kaza.
Amshin shata ne na Adam Oshiomhole, eh.
Sai nake ba da sharhi a lokacin nan, sai nake gaya mutane cewar mutanen jihar Edo kada su biya irin waɗannan surutan, su tsaya su lura da cewar waye ne zai cire musu kitse a wuta, kar su biya turanci, domin shi dai turancin nan damun ba uwar mu bace ba uban mu ba ne ya haife mu da shi, aro ne muka yi, ko ba gane ba.
To. Kawai. Gaskiya ne. Aro ne kawai aka eh.
Saboda haka kar su biya turanci, su biya wanda ba mun ga gwamnoni da yawa Wanda za su zo turanci kam ko sarauniyar Ingila iyakan nan ta gani ta ga turancin ta ajiye a wurin.
Eh, a ƙwarai. Amma ba komai a ƙasa.
Amma haka suka zo suka tafi ba su yi komai ba a jihar su.
Eh.
Sai na ce musu kar su biye ma wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su zaɓi wanda suka san cewar zai tsaya ya yi musu aiki kuma ya duba humanity, bi ma'ana ya duba al'umma, ya san menene haƙƙin al'umma ya aiki da shi.
Eh. To kuma abin da hasashen da aka yin kuma kenan shine tabbata.
Abin da yanzu, yes, abin da ya fara exhibiting, ya fara nuna wa duniya cewar ya bambanta da sauran wasu gwamnoni a wajen tunani da kuma aiki da hankali. Domin ni a nan Okpebholo ya burge ni kuma ya biya ni.
Mm. Gaskiya.
Abin da ya yi shine na farko, kaga ana yin wannan abin ya ziyarci inda aka yi wannan fitinan, kuma ya je ya gargaɗi masu shugabanni nan da nan.
Ya ziyarta ƙwarai. Mm. Mm. A ranar ma ya je gurin.
A ranar ya kira taro, ya kira taron masana harkar tsaro da sauransu, wanda a sanadiyar wannan washe gari ya ɗauki fara ɗaukan matakai.
Eh. Eh, ƙwarai, ƙwarai. Mm.
Ya sallami chief security officer ɗinsa, ya ruguje gaba ɗaya system na tsarin ƙungiyoyin wannan vigilante na jihar.
Mm. Ƙungiyoyin wannan eh, ƙwarai.
Kaga wannan matakai ne na cewar ya ga abin da aka yi ta'addanci ne.
Sannan ya tafi Kano kuma.
Kana kuma yanzu gashi ya tashi ya takanas ta Kano, ya tafi Kano, ya je samu gwamnan Kano, aka zauna aka tattauna.
Mm.
Ka gane, aka ɗauki wani mataki mai kama da yarjejeniya. Ya tashi ya je inda iyalan waɗannan mutanen da aka yi wa rashin adalcin nan, ya je same su, ya zauna da su, ya yi musu ta'aziyya, ya ba su magana mai daɗi.
Gaskiya ne, gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
Kuma komai wannan ai ya nuna cewar wannan mutumin ya san haƙƙin ɗan adam.
Mm. To amma adalcin da ake ta magana, justice justice ɗin nan, za a iya kashe waɗannan mutane don batun cewa ma in an same su da laifi bai taso ba. Ka san yadda shari'unmu suke, wani lokaci rijiya ta ba da guga ta hana.
Na'am. Guga ya hana.
Eh, mene abin da shari'a yanzu ake buƙata ta tabbatar sun yi ko ba su yi ba, ko dai su ne waɗanda suka yi kisan ko ba su ba ne, watakila abin da za a tantance kenan.
Eh na'am, so ai ga fuskoki, ga bidiyo, ga komai ya nuna.
Su ma ga fuskokinsu nan.
Kamar yadda ka faɗa yanzu ai wasu ma sun gudu, wasu sun ɓuya, amma zuwa nan da duk inda zaka ɓuya duniya za a iya kama ka inda ka zama kai mai laifi ne, ko ba daidai ko ba jima.
Eh, eh, wasu sun gudu, eh. Mm. Mm, ƙwarai kuwa. Ko eh sosai.
Kuma wannan jinin da suka zubar ba zai bar su ba. Duk inda mutum ya shiga za ga in dai mutum ya zubar da jini baya ɓuya a duniya.
Mm. Baya ɓuya, gaskiya.
Duk inda ya je sai Allah ya bayyana da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba gane, musamman ka zubar da jinin da bai ci maka bai sha maka ba.
Mm.
Ta iya a cikin waɗannan hunters ɗin, wallahi ta iya akwai mumini wanda Allah ma kunyar sa yake ji, kamar yadda malamai suke faɗa.
Allah sarki. Eh, gaskiya ne.
Ko ba gane ba, akwai wanda a cikin su ta iya akwai wanda in ya ɗaga hannu ya ce wa Allah kai mana kaza, sai yayi.
Za a iya samu. Eh, wani an ce ko eh ya ce a yi ruwa ma za a iya ruwan sama, eh.
Ba za mu sani ba fa, ko ba gane ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka adalci a ƙasar mu nan Najeriya abu ne mai wahalar gaske, amma in Allah ya kwatar musu da adalcin za a iya samu.
Eh. Na'am.
Matsalar shine da muke fama da ita shi wato tsarin kotun system na shari'a a ƙasar mu.
Mm, na'am.
Na farko kaga dai yadda tsari yake na kotun turawa da aka ɗauka da muka aro.
Mm.
Kotu za a fara tun daga matakin ƙasa, a tafi mataki na biyu na high court, a tafi na appeal, ƙarshenta ma a tafi supreme court in ta kama, ko ba gane ba.
Mm, haka ne.
Saboda haka duk a wannan lokacin za a yi ta ɗaukar shekaru ne, za a ɗaukar lokaci kafin a ce an kai ga an yanke wani hukunci akan wannan, ko ba gane ba.
Mm, gaskiya.
Amma ni dama abin da na fara ko a jiyan ka tuna, ai na ce ni abin da nake ganin shi gwamnan jihar Edo ya yi,
Mm.
a biya diyar mutanen nan kamar yadda musulunci ya tanadar, a biya diya.
Eh, lallai jiya ka yi wannan maganan. Mm.
In aka biya diya, abin da kotu ta yanke akan waɗancan mutanen fan'ima, duk abin da ta yanke, tun da ko ba komai, tun da dama ta'addanci ne abin da suka yi, kotu na yanke musu hukunci, ko ta ce a kashe su, ko ta ce a ɗaurin rai da rai, ko dai wani abu da wanda saɓan, tun da an ce shari'a saɓanin hankali, zai yi wa mu tunanin wani abu, shari'a ita ta gano wani abu daban da mu bai mu gani ba.
Ɗaurin rai da rai. Mm. Mm.
Saboda haka a nan adalci al'amari ne wanda yake sai mu sa maganar addu'a cewar Allah ya sa a samu adalcin domin ya tabbata.
To Allah to Allah ya sa, Allah ya sa, eh, Allah ya sa. Mu tafi zuwa ga wannan cuta ta sanƙarau wanda kawo yanzu a ma ƙididdigar labarin gwamnati cewa an rasa mutum 74, wasu suna ganin cewa ma ɗaruruka aka rasa, wasu ma ba a tantance adadinsu ba.
No.
An ce kuma wajen kimanin mutum 800 da wani abu suka kamu da wannan cuta. Akwai wani rahoto da na gani na Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ta ce duk cutar da ta shigo Najeriya sai ga kamar fetur ne da ashana aka saka kawai ci kawai take.
Menene matsalar mu ne a Najeriya? Duk da dai matsalolin za a iya ganin su a fayyace, amma anya kuwa akan abin da ya shafi lafiya ɗin nan an shirya wa rayuwa ma a ƙasar nan kuwa?
To yes, haka ne. Wannan al'amari da kake faɗa, kamar yadda su suke ba da hasashe, ya riga ya nuna mu muna yin halin ko in kula in al'amari ya taso na abin da ya shafi annoba ko kuma wani abu mai kama da wannan.
Ko in kula.
Wato kar ka manta lokacin da aka ce wannan cuta ta kanjamau ta fito a shekarun baya can, sai ake mana gaya mana cewar ga dalilan da suke sawa ake ɗaukan kamuwa da cutar.
Eh, haka. kamuwa da cutar.
Na farko dai kaga an nuna mana cewar yawan yin jima'i barkatai da mata daban-daban ko wanda maza daban-daban wanda ba aure ba aka yi da sauransu, ka gane, yana ɗaya daga ciki. A yan faɗi wannan.
Eh, shine babbar hanyar ma.
Babbar hanya ta farko. Sai aka zo aka ce to ai bayan wannan kuma idan na yi aski ko wani mun aski sai ya ɗan yanke ni a sanadiyar aski, mafi akasarin aski zaga da wuya ba a taɓa wani kurji ya ɗan cire shi ba, wannan ɗan jinin da zai taɓa askar askin, ka gane, kai ma aka zo aka yi maka aski da shi, in ina da wani ciwo wanda ya shafi kanjamau ko wani abu da bai kamar zan iya jefa wani, wani zai iya kamuwa da shi.
Tabbas. Za ka iya kamuwa. Zai iya
Alal misali kenan muke bayarwa. Da ire-iren waɗannan dalilai, hanyoyi daban-daban, ko irin a ce wani lokaci za mu zo muna cin abinci, mafi akasari a ƙasar Hausa za me ake cin abinci da ana zuwa cima ake yi, wannan ya fito nasa, wannan ya fito nasa.
Cima, eh, cima ake, cima ake, wannan ya fito da nasa,
Yawun bakinka da yawun bakina yana haɗawa da malamai sukan ce wai yana haɗa danƙon zumunci, ba at the same time a ɓangare na batun abin da ya shafi ciwo, lafiya da su annoba, yaɗuwar annoba, wannan yana da illa ta wannan fannin.
Lafiya.
To saboda haka duk da haka ba mu daina ba.
Ba mu daina ba, amma ya yi sauƙi dai za a ce ko?
Ana yin wannan. Ya yi sauƙi, wani zai sha ruwa, kai ma ka karɓa ka sha.
Moɗan ma ajiye shi ake yi nan ai kawai kowa ya zo ya riƙa ɗauka yana sha.
Yawwa, to kowa kafa bakinsa kawai yake sha, eh. To ire-iren waɗannan duk suna ɗaya daga cikin hanyoyin da ya sa cututtuka suke yaɗuwa a ƙasashenmu na Afirka da kuma ma musamman mu nan wuraren mu a yankunan mu na Najeriya, wanda ake ba a wani wato kiyayewa, kawai muna yin abu ne barkatai.
Duk suna taimakawa. Mu talakawan ba ma kiyayewa, ita kuma gwamnati kuma ba ta ɗaukan matakan da
Sa eh, talaka ba sa kiyayewa. No, gwamnati ba ta ɗaukan matakai ba ne, ana ɗaukan matakai ko ba gane ba.
amma sai sun faru ko?
Yau amma sai in matsala ta faru.
Yawa to.
Kamar yanzu alal misali ai sankarau ake magana.
Eh.
Sankarau na ai ba yau aka fara shi ba a ƙasar yankunan ma na arewa.
Ah, sosai sosai.
Ana yi ba shekaru da yawa tun muna ƙanana za an ce cutar sankarau kaza da kaza, abu kaza ne yake sa shi, zafi ne, sanyi ne, a kaza ne.
Eh. Ƙwarai. Sosai eh.
To amma har yau in ka kula mu ma a al'umma ba a kiyayewa din. Gwamnatin ai mataki na farko da gwamnati za ta fara yi shine sanarwa da jama'a cewar maza maza fa an gano ciwo, saboda kai in kana wani wuri daban kar ka zo ma wurin, kaga an sanar da kai. To amma still mutane ba sa ji, sai ga an ce a ana annoba a wuri kaza, amma kuma a ranar mutane suna zuwa tohowa wurin, ko ba gane ba?
Eh, haka. Sosai.
Saboda kawai za su ce maka ai
Eh.
mutuwar yawa ai kaka ce, ko ba gane ba?
To.
To saboda haka ita shi al'amari irin wannan in ya faru yana da kyau a ce ba wai gwamnati kaɗai ba, mu ma a namu ɓangaren mu rinka kiyayewa, shine zai sa sai a samu sauƙi. Cutar sankarau ba wata sabuwar cuta ba ce, kuma mafi akasari ni a sani na dai dama can ciwon yana yaɗuwa amma ba kasafai yake kaiwa ga yin kisa ba.
Eh.
Amma
Amma yakan kwashe ji ko gani wani lokaci yawa, don na san mutane da yawa wanda suka rasa ji da abin nan.
ciwo ko ya yake yawwa, to kaga irin illolinsa da kunne ko gani, ana rasa ji ko gani, ko kuma wani lokacin wani sassa na jiki ya samu wata matsala.
Eh, eh, eh. Eh, ma ya daina aiki, gaskiya ne.
To saboda haka kaga a nan kenan yana da kyau mutanen mu su kiyaye a kula da batun cewa in a ce akwai annoba a wuri, to duk matakan da za a ɗauka in ma'aikatan lafiya suka zo suka ce jama'a wannan ciwo ga yadda ya kamata a kiyaye shi, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a rufe windo, kar a sha ruwa mara kyau, kar a yi bawali a inda bai dace ba, duk sai a kiyaye.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Domin lokacin rashin tsafta shi yake kawowa, rashin tsaftar muhalli shi yake kawowa wato yaduwar irin waɗannan ciwon.
Yana haddasa. Mm, mm, mm. To, to Allah ya tsare mu. Ina ga saboda ƙarancin lokaci bari mu ɗauki matsala ta ƙarshe, sauran watakila sadda muka buɗe layuka za mu ci gaba da tattauna su.
No. No.
Jamhuriyar ko ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sun fara ɗaukan tsauraran matakai na ƙarin haraji, sun ƙaƙaba wa Najeriya ma wajen kashi 5 da wannan matakin da suka ɗauka ko Ba fushi suka yi da yawa ba wanda zai iya kuma haddasa wa hatta su kansu ɗin matsala, domin shigar da kaya da ake ƙasashensu in suka lafta haraji kuma ai sai a rage kai kayan ko?
Mm. Tabbas, ko shakka babu. Shi akwai abin da in ka yi shi, Hausa kan ce wai kaikai kan koma kan mashekiya ne ai, ko ba gane ba.
Koma kan mashekiya.
A yanzu saboda ganin cewar sun yi fushi, su sun ware, sun koma sun ce su Sahel menene waye, sun kafa wata ƙungiyar su daban ta su uku ko su huɗu ne na gani.
Su uku.
To su uku ne. Kaga kuma ai duk inda aka ce maka mutane 50 ne, sai kuka ware kuka ce ku uku alal misali.
An samu matsala.
Kaga ya ta ya za ku abin nan yadda za ku taimaki junan kuma inda kuna samun support daga can ɓangarorin su inda suka fi yawa, kaga yanzu fa ana akwai matsala.
An samu matsala.
To sai ya zama kuma yanzu ku ne ma kuke zuwa kuke kakaba wani takunkumi na banza da wofi alal misali. Ba wai wannan ba, damun tun da aka fara, kaga na farko sun ce passport, sun yi passport ɗinsu, yanzu har sun fara rejecting passport na ECOWAS, ko ba gane ba. Yanzu sun zo sun fara sa irin wannan takunkuman cewar kaya sai an biya wani haraji kaza ko sai kaza sai waye yayi kaza da sauransu. To mu dai mun riga mun sani Najeriya nan duk yadda ƙasashen makwabta da muke da su daidai za su ƙi Najeriya, to daidai da su ƙi kansu da kansu ne.
Tana da rana gare su.
Kwarai kuwa, domin me? Ina tabbatar maka da cewa dukansu waɗannan ƙasashen babu wanda policy guda ɗaya tak duk in aka zo aka yi wani abu a Najeriya, policy ɗaya tak in gwamnatin Najeriya ta taɓa, to yadda ka ga ya taɓa mu a Najeriya, su sai ya taɓa su sau 10.
Eh, eh. To.
Duk abin da wani canji da Najeriya ta yi akan wani al'amarin ta da ya shafi musamman economy, tattalin arziki, sai kaga ya shafi ƙasashen su sau da yawa, linkin ba linkin.
Eh, da zai taɓa Najeriya, eh. Tattalin arziki.
So saboda haka
To, to amma yanzu watakila suna gadara da China da Rasha dan ana maganar cewa su ne gatansu, watakila ko akwai albishir da aka yi musu daga waɗannan.
wani albishir za su musu? Ƙasashen da kake gani da China da Rasha, matuƙar su gane cewa ba ku da wani arziki na a zo a gani, ba komai ba ne ku a wurin su, kawai iyakaci za su yi amfani da ku ne ta fannin siyasa. Yanzu ai siyasar duniya ake magana. Wannan shine dalilin da sa ake magana Rasha da China.
Wa yafi yawan magoya baya ko?
Yes, ba wannan ba. So siyasar duniya kuma yanzu ta karkata shine America, Russia, China an raba, ko ba gane ba. In kana ɓangaren America da su da Turan yamma, to kana tare da su. In kana tare da su Russia da China, wannan kai ma kana wani ɓangare daban ne, ko ba gane ba.
To Allah ya kyauta.
So saboda haka wannan rabuwar ita ne yanzu take so ta yi tasiri. Su kuma suna so su ɗauki wata hula su ɗora a kansu wadda take ba tasu bace, domin ko sun ɗauka ma ta musu nauyi.
To Allah ya sa su gane.
Wannan siyasar da suke gani cewar saboda ko suna so su yi munanawa Faransa, so za su koma ɓangaren Rasha ko wani waye, kawai ba ta canza zane ba ne ba, duk Turawa ne, duk ba jar fata ba ne.
Duk turawa. To Allah ya kyauta.
Kowace kanwa fa ja, kowane gauta ja ne, kowane gauta ja ne.
Amma za a ce akwai dai mai ɗan, akwai mai ɗan dama dama ko? Eh, ba mai ɗan dama dama ba.
A kai babu, kawai rana ce bai sha ba in kaga bai jan ba.
To masha Allah, bari mu je gare ku masu kallon mu inda za mu buɗe layuka kamar yadda aka saba dan ku tofa albarkacin bakin ku. Amma kafin haka bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo shirin zai ɗora. Daga ce mu.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu lokacin ya koma naku, fagen ku ne, ga kuma lambar akan akwatin talabijin ɗinku. Mr. Aminu, sai ka liƙa mana lambar kamar yadda aka saba don ba masu kallon mu damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba, ku tofa albarkacin bakin ku. Muna ƙara miƙa saƙonnin barka da sallah daga wannan kafa ta Kaftan TV ga musulmin Najeriya da ma duniya baki ɗaya na wannan lokaci. To ga kiran farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Umar, da kai da bakonmu na kwanan nan, barkanku da safiya.
Yawwa, barka ka dai.
Barka dai.
Da fatan an yi sallah lafiya, Sale dai daga Lagos kuke magana.
To Malam Sale, muna jin ka, ya Lagos?
Alhamdulillah, muna cikin koshin lafiya da godiyar Allah.
To masha Allah, masha Allah.
To, sharhin jaridu mun ji. To na ɗauki kanun jaridun nan na bayanan da aka yi wa ƴan uwan kisan gilla. Wannan abu ne shawara nake so in ba ainihin su shugabannin al'umman kudu mazauna arewa. Da su rinka sake suna zuwa suna samun ƴan uwan suna gaya musu irin zamantakewan da suke arewa fa ba irin yadda suka zauna da mutanen arewa a waye ba. In ba sa zuwa suna gaya musu wannan abu, wallahi wallahi ba a daina. Don saboda su mutane kudu wanda bai taba fita daga yankinsa ba, wallahi tallahi har kullum shi bai yadda ma mutumin arewa a yankinsa ɗan Najeriya ba.
Kai, ta Allah ya kyauta.
Wanda suke ja musu kunne da ƴaƴansu da tsofaffi da shugabanni duk ɗabi'ansu ɗaya. In su mutumin arewa da kayan arziki sun ga kawai kamar mutum ne ya zo da ganima. Haka ɗabi'ansu yake. To saboda haka su je su rinka gaya musu, domin in ba suna zuwa suna gaya musu ba, wallahi wata rana za a ƙara kuma za a yi abin da za a mai da martanin da abin da zai sauka.
Gaskiya ne.
Da fatan kuma za a yi waɗannan iyalan waɗannan bayan Allah adalci, in an biya su diya tabbaci can su je su ƙarata, in sun ga dama su sake su wanda suka aikata laifi, in sun ga dama su yi musu hukuncin su ga da, amma a biya diya sannan. Yi ƙoƙari a nemi hanyar da za a dakatar da wannan abu. Amma a ra'ayina da kuma yadda na sani, na san can din, na san ko ina a kudu, wallahi tallahi wannan abu ba za su ke ba.
Gaskiya ne.
Sai dai kawai a kawo mana kuma a solution kawai don kar ya faru.
To.
Don in ya ƙara faruwa na tabbata wallahi ba zai kyau ba, domin mutanen arewa ba za su ƙara yarda da wannan abu ba. A sake ya Allah.
Gaskiya. To Allahumma amin. To Sale, muna godiya da wannan gudunmawa taka daga jihar Lagos. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da muke tare, bismillah.
Suna na Sa'idu Suleiman, ina kiran ku daga Lagos, Nigeria.
To Sa'idu Suleiman, kai ma daga Lagos ɗin, bismillah, muna jinka, barka da shigowa.
To alhamdulillah, gaskiya kamar ina wa, to da farko dai ina wa babban bako barka da zuwa wannan wuri.
To yana yana amsa.
Na gode.
Eh, Allah kuma mai da shi da lafiya.
Amin, amin.
Tabbas abin da ya ɗauki hankali na wannan magana ta wa'annan bayan Allah da aka kashe. Sannan gwamna duk abin da ya dace ya yi na nuna damuwa da alhini ya nuna. Kuma mun tabbatar cewa insha Allah ta'ala jinin waɗannan mutanen ba zai tafi a banza ba.
To Allah ya sa, Allah ya sa.
Wanda duk wani matakai da muke so mu ga an ɗauka na wannan an riga an ɗauka.
Na'am. Haka
Da mu ma daga nan muna da ƙungiya ta Arewa Community a nan.
A Lagos ko?
Eh, saboda haka already muka yi magana da ciyaman ɗinmu na nan, aka yi communicating da na can ko ina, dukkanin waɗanda suke Hausawa mazauna kuɗin nan ba wanda ba su kira ba, kuma mun yi magana, sannan mun yi magana da top mutane wanda suke na 'yan sanda wanda sun tabbatar mana da cewa tabbas wayannan yaran waɗanda aka kama wasu already ma suna Abuja.
To. Oh, amma kawo su Abuja.
So in Allah ya da
Ƙwarai.
To.
eh, amma an kai wasu daga cikin, saboda haka muna kiran yan uwanmu wayanda suke a arewa da wayanda suke a nan din da su yi haƙuri, in Allah ya yarda wannan abin ba zai tafi a banza ba.
Mm, na gane. Mm.
Kuma za mu ci gaba da bin wannan matakin daga nan ko shekara nawa ne sai mun tabbatar da wayannan bayan Allah an musu adalci
To Allah ya sa,
Insha Allah.
insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya sa.
Eh,
Eh, wannan shine abin da ya kamata, gaskiya ne.
Allah ya ba da sa'a.
To muna godiya, yau dai kiraye-kirayen namu sun fara daga Lagos.
Allah ya ba da
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am. Bismillah, sai ka ɗaga murya. Hello?
Sai ka ɗaga murya fa. Hello. Sai ka ɗaga murya. Hello. To ina ga wannan kamar an rasa shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, bismillah.
Kuna magana da Bala daga Sabo Ibadan.
To Bala daga Sabo Ibadan, barka da shigowa, barka kuma da sallah.
Eh, na farko dai ina jajanta gaba ɗaya mutanen Arewa.
Muna jin ka sai. Na'am.
Sannan kuma na biyu, irin wannan abin da yake faruwa ya kamata gwamnati ta san matakin da za ta ɗauka da gaggawa domin kada abin ya sake faruwa nan gaba.
Haka ne.
Eh, wannan shine iya bayani na.
To Allah ya sa, Allah ya sa saƙon ya To malam,
Sannan kuma ya kamata a daƙile bakin abin kada a gaba ya sake faruwa.
to Allah ya sa.
Amma assalamu alaikum.
To alaikum salam. Malam Bala kenan daga Ibadan. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sai ka rage karan akwatin talabijin ɗinka. Muryarka tana sake dawo mana nan.
Barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
Yawwa to Oga Habu mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
Masha Allah, da fatan ka sha ruwa ka yi sallah lafiya tare da
Lafiya kalau, alhamdulillah, lafiya kalau.
to a madadin kamfanin ya gabaki ina masu shakkan fatan alheri, Allah shi maimaita mana, Allah shi maimaita mana kuma an sa ibadun da muka yi.
To amin. Allahumma amin, Allahumma amin.
Kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi gaban jihar Katsina.
To muna amsa.
Zan je kai tsaye akan wannan ibtila'i da ya samu ana dab da shan ruwa ya samu mutanen arewacin Najeriya waɗanda aka yi musu kisan gilla na gaira ba dalili.
Haka ne.
Wannan kisan gillan abubuwan irin waɗannan abubuwan suna faruwa da yawan gaske a kudancin Najeriya, to amma abin da ya fita yamma da 'yan arewacin Najeriya hankali, an yi wannan abin an ɗauki kyamara gashi a fili an yi kisan gilla mutum da ran shi za a kamo shi a ɗaure shi a sa shi ciki a tauye shi. Hakan wannan abin ya tayar da mutanen arewacin Najeriya hankali sosai da sosai.
Gaskiya ne.
Ina kira ga mahukunta na ƙasar nan su ɗau matakin da ya ce kuma wanda abin a yi shi a bayyane kowa ya san matakin da aka ɗauka. Amma ina mai tabbatar maka da cewar in dai aka bar abin nan haka nan, hatta ni nan gindin shagona ina ganin akwai ainihin ko in ce kabilu wanda suke shagona, ina ganin su ma mutanen nan ba za su sha da girma. Ba za su
A'a, ai ba a wannan fatan, a'a, ba a wannan fatan Oga Habu.
to saboda haka wallahi tallahi ni da na ga wannan faifan bidiyo ɗin nan sai da ne kana ji ko
A'a, kar a yi wannan fata ɗin, ai ka san shi mai laifi daban.
Yawwa, kar a huce kuma akan wani daban.
Wato yawa wani baya ɗaukar laifin wani.
kuka da hawaye na da na ga wannan faifan bidiyon. Akwai wani mutum ana ce mishi ne ka na je na ce to kaga mutanen ku yadda suke cin mutuncin mu, amma ku gashi kuna zaune a nan kuna tare da ku cikin ƙoshin lafiya, amma mutanen ku ɗan ƴan uwan mu sai can kudu suna ƙone mana mutanen mu. Nace to lalle ilalla duk abin da ake ciki in har ba ɗau mataki akan abin da aka yi mana ba, to ina ganin fa za mu mura akan ku. Na kira shi na ga wannan abin, ya ce min ai haka, nace eh abin da za a yi kenan in dai har ana cizguna mana ana cutar da mu, kuma ba za mu ƙyale ku gama ka ba.
A'a, ai
Saboda haka ina kira ga mahukuntan ƙasar nan gabaki ɗaya da ɗau matakin da ya dace akan wannan abin, da duk kuma hukuncin da za a yi, kar a ce an yi hukunci a ɓoye, a yi shi a live kowa ya gani.
ba za a yi haka ba. Ina jin ka saurari jawaban da sarakuna suka yi. To ina ga kamar dole za mu datse Habu mai kantin sauƙi saboda ana nema a yayyafa ruwa ne, an kuma ɗauki hanyoyin da.
Ya ƙara
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ka ji Umar Gombe.
To Allahumma amin.
Fatan an tashi lafiya. Ina magana da Liman Magaji da asalin jihar Zamfara Najeriya.
Suleiman Magaji, yawa sai ka ɗan yi nesa da ka rage akwatin talabijin ɗinka, ƙarar tana dawowa ciki.
An ga ga akwatin talabijin a
Yawa to kamar
yawwa, alhamdulillah, kuma ni ma ina ma fatan ba fata ta kari Allah ne da shige lafiya.
akwai hayaniya ce har Na'am.
Sannan kuma kamar yadda aka yi kiraye-kiraye akan irin wannan matsalolin sun samu a kudancin Najeriya ga yawan mu, gaskiya abu ne na baki, abu ne na wanda muke ɗauka a matsayin tozaki, amma wannan ba mu kauce ma shari'a addinin musulunci wadda muna da shugabanni wadda haƙƙin su ya rataye a kansu na cewa lalle in a cutar da mu sai inda ƙarfin su ya karu, in kuma mu muka haƙƙi ne na su ba da dama a yi mana hukunci wanda Allah subhanahu ta'ala ya dora mu. To don haka mu mun ga ido akan waɗannan shugabanni namu, duk da yake an daɗe ana yi mana irin wannan cin kashi, wannan abun bakin ciki mun daɗe tare da shi, amma yanzu kam muna kai gare su su ji tsoron Allah su zanki ɗaukar matakai domin a daƙile irin wa'annan abubuwa.
Domin irin wannan banna in an ka ce ta taso ana bari tana yawa, to in ta zo daga arewacin Najeriya ba mu san wani hali za mu shiga ba a ƙasar nan. Don haka su kan matakan da za su ɗauka a nuna ma duniya an hukunta wasu mutanen, kowa ya gani, musamman irin matalakawa da ran mu ya ɓaci, a nuna mana ga yadda an kai ma wannan mutanen domin hankalin mu ya kwanta.
Gaskiya ne.
Yana da sauran yadda da gwamnatin ƙasar nan. Wani shi ne gudun lafiya daga Suleiman Magaji ba su zuwa Zamfara.
To Suleiman Magaji, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ina ga ya tafi, bari mu sake gwada wani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar, fata an sallah lafiya.
To lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Suna Haruna.
Ah.
Suna da kuma da zuwa.
Wala Haruna, barka da shigowa, ya Bauchi?
Musa, alhamdulillah, da fata an sha ruwa kalau.
To alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Da mun sha ruwa da wani ibtila'i wanda ba mu ji daɗin shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani abubuwan da suke faruwa, gaskiya ya kamata shugabannin mu a wannan karan su kawo ƙarshen irin wannan al'amura din.
Haka ne.
A tabbatar an yi bincike, an yi kama masu laifi ko an musu hukunci a bayyane. Domin hukunci a bayyanan shi ne zai tabbatar da duniya cewa AI.
Haka ne. Gaskiya ne.
Hausa. Abin ya zo ya wuce, sai wani rikicin ya taso a sake tuno da na baya. To har da Allah, in wani abu fa nan gaba abin ba zai kyau ba.
Gaskiya ne.
Domin in kana neman abin da ake cewa a turanci maximum provocation, wato takala ta kura, to wannan abin shine takala ta makura da ake wa yan arewa. Mutanen nan ba a daji aka kama su ba, a kan hanya suke tafiya su, aka tare su, aka kama su, aka kada ransu, aka tunna musu wuta. Wannan bala'i ya kai bala'i.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
To amma dai muna addu'a Allah sa wa su rayuwar su zama sanadin da ke cikin sauran rayuwa a gaba. Ya zama a sanadiyar rayuwarsu za a ɗauki matakin da haka bai sake faruwa ba a nan gaba. Ya shi da abin za mu yi addu'a.
To Allah ya sa.
Amma gaskiya idan shugabannin ba su yi abin da ya dace ba, abin ba zai kyau a nan gaba ba. Allah ya tsare.
Gaskiya ne. To Allahumma amin. To madalla, gashi dai muna ta karɓan sakonnin naku, kuma galibi akan dai wannan kisan gilla ne. Wa alaikum salam.
Hello.
Hello, muna jinka. Wa ke magana?
Kuna magana da Bashar da Tsari a jihar Niger.
To Malam Bashar, barka da shigowa.
Farko dai ina muku barka da sallah.
Na'am, barka ka dai.
Allah ta'ala ya samu sallah lafiya.
To al'amun amin.
A gaskiya
Sai ka rage, ka kashe tibin ma baki ɗaya mu yi waya da kai ta nan. Ka kashe tibin. Muryarka tana dawowa nan.
Domin ko ba komai hakkin ɗan adam. Hakkin ɗan adam ne wannan.
Na'am.
A zo a yanka a zo a samu mutum da ransa a kunna masa wuta kuma wani laifi ya yi. Ba su da damar ɗaukar doka a hannunsu.
Haka ne.
Mutum ya ɗauki doka a hannunsu don kawai ya ga mai laifi, misali su ba kotu ba, su ba polis ba, ha kawai yan vigilante su je su ɗauki doka a hannunsu. Wannan ba ƙaramin kuskure suka yi ba.
Haka ne.
Kuma ko ni abin da yake jawo yan nan rigingimu a kullum shine ɗaukar doka a hannu.
Haka ne.
To magana ta gaskiya, mu 'yan arewa na ba ƙaramin abu bakin ciki ne gare mu ba. Sa'annan kuma duk wanda ma san an canci ɗan adam, haka kawai a kawo mutum a zo a banka masa wuta a tsaye, alhali yana kan sana'arsa, ba ba ta bar cewa su keta ta doka ba, kawai sana'a suka fito shi. Duk da dai gwamnatin jihar ba ta yadda da abin da waɗannan mutane suka aikata ba. To gaskiya dai kamata a ƙara tsawatarwa, sa'annan kuma ya kamata a ɗauki mataki ta yadda mutanen da waɗannan ƴan uwan mutanen za su gamsu cewa a musu adalci.
Gaskiya ne.
Idan har ba a yi abin da waɗannan mutanen za su gamsu cewa ƴan uwan mutanen za su gamsu cewa musu adalci ba, to a kullum shi ke nuna wutar rikici.
To a ɗan takaita saboda ga mutane da ke kan layi.
Idan aka ce yan arewa ake irin wannan wulakanci, to kowa ma bai tsira. Duk da arewa da ke wannan yankin kinan bai tsira da irin wannan wulakancin ba.
Bari to mu daga kira na ƙarshe saboda
abin da muke fata kawai gwamnati abin da ya dace. Sa'annan kuma ta ɗauki mataki kan wannan matakin da wannan gwamna ya ɗauka.
To muna godiya, bari mu je ga kira na ƙarshe saboda mu samu mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ni ne dai na sake dawowa.
To wane?
Bala Salisu daga Sabo Ibadan.
Yawa, to Salisu, a gurguje da Allah, saboda da na samu ba waɗansu dama.
Na farko dai ina wa bako barka da zuwa.
Na'am.
Barka mu.
Sannan kuma wannan bayani da na yi na farko, ina jajantawa mutanen arewa ga baki ɗaya wannan abin da ya faru. Sannan kuma akwai mutumin da aka nuna fuskarsa yana na yana yawo.
Yana yawo?
Wanda cewa yana fuskarsa na yawo akan na cewa har yanzu cikin mutanen da aka kama
shi ba a kamo shi ba.
Shi ba a kamo shi ba.
Na'am.
Sannan kuma bayani na biyu cewa ina manyan wannan local government ko kuma wannan sashin suna ina har suka yi sakaci wannan abu ya faru. Sannan na biyu, ina DPO da yake wannan shashin.
Ai an ce an buga musu waya ba su zo ba.
Ya yi bayani. Saboda sakaci, akwai sakaci na hukumomin tsaro.
To muna godiya saboda yanayin lokaci din da aka ɗebarwa shirin ya kawo jiki, muna so mu takaita.
To Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To Allahumma amin, Allahumma amin. Yawa, ina jin Alhaji Abdulaziz, bari in dawo gare ka, muna da 'yan mintoci kaɗan ne.
Na'am, ba
Yawa, ka ji dai kiraye kirayen ma kusan za mu iya cewa gaba ɗaya, yawa, gaba ɗaya ma akan wannan kisan gilla ɗin ne.
Duk iri ɗaya ne. Gaskiya ne, Kusan duk abin da ya tayarwa da al'umma hankali kenan yanzu ko ina ka je.
Gaskiya ne, yes.
To wannan al'amari kaga duk kamar da jama'a suka faɗa nan, haka dai al'amarin yake. Kuma duk ƙoƙarin da ake shine a ga cewar an yi wa su waɗannan mutanen adalci. Kamar shi wannan na ƙarshe da yake magana, ina su jami'an tsaro, ina su shugabannin gari. Wani lokacin fitina in ta tahi faruwa irin wannan sa'ilin, kafin a su su sani ma ko kafin su su zo, already an riga an yi. Ai abin da ya faru din kenan. Domin a lokacin da su waɗancan suka gudu suka je suka ga sarkin Hausawa, ai kaga kafin sarkin Hausawa su yi hanzari su zo ma, already sun zo sun ta har guda huɗu ma an kashe su, ba su da rai ma, da duka ma kawai, kafin sauran waɗanda aka samu su wuta.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Eh, sosai.
Kuma abin ya fi ƙarfin su, shi a matsayin su da yana sarkin Hausa, in ya ce zai yi wani abu ma a wani lokacin su ne minority a wurin, zai iya shiga cikin haɗari.
A ba zai, eh, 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 ƙwarai.
Shi kuma jami'in ɗan sanda na san tabbas yanzu yana nan yana amsa tambayoyi, tunda har su ma duka an kira su zuwa Abuja.
An kira su, eh.
Yes, so saboda haka waɗancan mutane da aka kamo mutum kusan 30 fa, ai da su 'yan sanda suka faɗa cewa sun kama kusan mutum 30.
Eh, haka.
Meanwhile kuma har yanzu ana ci gaba da farautar sauran.
Ana ci gaba da farauta, eh, haka ne.
Saboda haka wannan yanzu aka fara. So saboda haka mutane su gane wannan.
To Allah ya sa.
Kuma dole ne za a bi kadin wannan bisa tsari na shari'a. Ba za a yi yanke hukunci yau yau ba.
Yau, eh, gaskiya ne.
Dole abu ne sai an bi matakan shari'a ɗaya bayan ɗaya kafin a yi wani abu. So a can a baya kamar ɗazu na so in yi wani bayani. Saboda no matter what, duk yadda wani shi aka yi wa wasu ta'addanci, in dai ba shi aka yi wa ba, to shi gani yake ai ba a yi komai ba.
To. Eh, gaskiya ne.
Dai da aka zubar da jinin mutanen nan, sai ka ga wasu marasa kunya daga yankin kudu suna fitowa suna so su kaman ba da makariya ma kisan ma da aka yi.
Kai. Kuma wannan bai dace ba.
Hatta na sha ji ne za a wani tsakanin ina ji wasu sai su rinka kawowa labari, suna kwatanta da cewar ai a Sokoto an kashe Deborah da ta yi blasphemy, irin wannan magana da ta yi na ɓatanci ga manzon Allah, an kashe ta ba a yi komai ba waye, wanda kuma ba gaskiya ba ne.
Eh, eh, haka. Eh, ga manzon, eh. A gaskiya.
Deborah da aka kashe ta, waɗanda su ma fuskokin suka nuna a bidiyo ɗin har yanzu suna nan a hannun hukuma.
Kuma amma ita akwai laifukan nata ma a fili, wanda na biyu kuma ma ai 'yar arewa ce.
Yar arewa ce, ba da kudu ta zo ba, matsalar mu ce ta arewa.
Wato matsalar mu ce yawa ba eh ba.
Meanwhile kuma ko haka masu ma'ajiyar wannan ma, ai in an ce ma wai wani mutum an bar cewa ai an kashe Deborah ba ai komai ba, to Deborah nan bayan an kashe ta, duk waɗanda suke da hannu a kisan wannan yarinyar sarin yanzu haka suna hannun hukuma, kuma shi ma mataki ake bi na shari'a, ko ba gane ba.
An eh ai an kamo, eh. Na'am, na'am.
Saboda haka su daina ɗauka cewar wai kawai a yan arewa ne kawai suke da wata dama na su kashe mutum ba a yin komai. Su an kashe nasu sai a zo a ce ko in sun nasu sun kashe namu sai a ce ana so nawa ake tare mutanen wannan a yankin kudancin Najeriya, musamman South East, a tare mutane a mota. Wallahi wannan ba na farko ba ne a kashe mutanen mu, ba na farko ba ne wannan, an shayi ba zai kirgu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka mutane su kiyaye.
To ma in dai har an ce laifin aka yi kamar ita Deborah ɗin, abin da nake so in fito da shi, ai mun san Lagos da ina su suka yi shuhura ma wajen ƙona Barayi da taya ko?
Kwarai kuwa, a can aka su ne suka koya mata kowa ma.
Wannan ma sai a ce yawa Yawa.
Su suka koya kowa ma irin wannan. Mu a yankin mu ba a san wannan abubuwan ba.
Sosai,
Kuma ko su waɗannan da suka yi wannan aikin sun yi aika aika ne, domin ba haka ba wani ba a inda aka gaya musu cewa su aikatar da wannan aiki.
Su ɗau doka a hannunsu.
Babu. Irin kullum abin da ake fama da shi ke na cewa irin riko da addini da irin juye juye hali wanda kai baka da ilimin abin ma kawai, amma ka tara ka ara ka yafi ka zo ka yi abin da ba shi shine ɗauki doka a hannunka.
Shine dai ɗaukar doka a hannun
Wannan duk shine inda aka ɗauki doka a hannunsa, a bar gwamnati da kuma shari'a ta aiwatar da aikin da ya dace. A daina kar a yi shishigi ko a rinka cewa a saboda shi idan aka yi abu ba daidai ba, ba yana nufin kuma an kun tashi sai ku yi ba daidai ba ku mai da ramuwa har ga kamar da shi mai kantin sauƙi
Kuma ku yi ba daidai Yawa, mai kantin sauƙi na so dama shi yasa muka yawa a kwance take.
ita fitina a yi manzo Allah mace Ba sa ta da
To muna godiya ƙwarai da gaske a bisa ga wannan gudumawa da ka bamu har na kwanaki 2 a daidai lokacin da aka yi tafiya. Mutane da yawa sun yi tafiya a wannan sallah. To masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a madadin bakon namu, wato Alhaji Abdulaziz Idris, da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, da Obet, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. A madadin ku da kuka bugo daga sassa daban-daban kuma kuka ba da taku gudumawa, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa a tare mu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.